To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Wasu shugabannin duniya sun yi kira da a kauce wa tada zaune tsaye bayan da Iran ta kai wa Isra'ila hari. Isra'ila ta yi alkawarin mayar da hankali kan sakin waɗanda ake garkuwa da su a Gaza. Jami'an Ukraine sun bayar da rahoton ƙazamin harin da Rasha ta kai a yankin Donetsk da ke gabashin ƙasar.
To a cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa gwamnatin riƙon ƙwaryar jamhuriyar Nijar ta sanar da karɓar bashin dala miliyan 400 daga kamfanin man fetur ɗin ƙasar China domin gudanar da wasu muhimman ayyuka a ƙasar. To ko me ƙungiyoyin fafutuka ke cewa?
Ba samun kuɗin ba ne ke aiki, me aka yi da kuɗin, ina aka sa kuɗin. Amma dai almuhimmu dai abin da muke so a yi ayyuka na ci gaban jama'a da wannan kuɗaɗe, musamman cikin fannin ilimi.
Muhammadu Ciro kenan na ƙungiyar Rotab, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan da shugaban kamfanin BUA da ke Najeriya Abdulsamad Isyaku Rabi'u ya bayyana wa manema labarai a Legas a kwanan nan cewa farashin kayayyakin masarufi na dab da saukowa a Najeriya saboda yadda naira ke ƙara samun tagomashi a kasuwar canjin kuɗi. 'Yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su.
Wannan irin labarai ne da muke son mu ji. Labarin ya yi daɗi, alhamdulillah, sai dai matsalan guda ɗaya ne. Irin wa'annan labarai ba yau ba ne muka saba jin su. An saba a zo gidan labaru a saba gaya mana kan za a rage, za a rage, za a rage, amma implementing ɗinsu shine yake zama matsala.
Kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci, yau ma Babangida Jibrin zai kawo mana shirin ilimi wanda ya ci gaba da tattaunawa akan sabon shirin ba ɗalibai bashi a makarantun gaba da sakandare a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu. Amma yanzu dai bari mu fara da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya faɗa a yau Litinin cewa gwamnatinsa za ta yi dukkan mai yiwuwa don kaucewa taɓarɓarewar lamura tsakanin Isra'ila da Iran biyo bayan harin jirage mara matuƙa da makamai masu linzami da Iran ta kai kan Isra'ila. Da yake magana da kafafen yada labaran BFM TV da RMC, Macron ya kuma buƙaci Isra'ila da ta ci gaba da mayar da Iran saniyar ware maimakon ta da zaune tsaye. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya fitar da irin wannan sako a yau Litinin, yana gargaɗin Iran kan ci gaba da kai hare-hare a kan Isra'ila, yayin da ya kira ga Isra'ila da ta taka rawa wajen kaucewa ta da zaune tsaye. Hukumomin Isra'ila sun ba da sanarwar cewa za a ci gaba da ayyukan bayar da ilimi a yau Litinin, kuma za a ɗage takaita manyan taruka na mutane a yawancin wurare da dama. A Iran, kafofin yada labaran ƙasar sun ce an dawo da ayyukan filayen jiragen saman ƙasar bayan an dakatar da su saboda har-hare ta sama da aka kai wa Isra'ila. A wani labarin kuma, jami'an kiwon lafiya na Gaza sun faɗa a yau Litinin cewa adadin mutanen da suka mutu a hararen Isra'ila ya haura akalla 33,797, yayin da rundunar sojan Isra'ila ta yi alkawarin ci gaba da mai da hankali kan aikin da suke yi na fatattakar mayaƙan ƙungiyar Hamas da kuma tabbatar da sakin dukkan mutanen da ake garkuwa da su a Gaza. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce adadin waɗanda suka mutu ya haɗa da mutane 68 da suka mutu a ranar Lahadi, sannan sama da mutane 76,000 ne suka samu raunuka tun bayan da aka fara yaƙin Isra'ila da Hamas a watan Oktoban bara. Adadin waɗanda suka mutu ba a bambance mayaka da fararen hula ba, amma ma'aikatar ta ce kusan kashi 2 bisa 3 na waɗanda aka kashe mata ne da ƙananan yara. Isra'ila ta fara kamfen ɗin kawar da Hamas bayan harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba da ya sanadin mutuwar mutane 1,200. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an Ukraine sun bayar da rahoton kazamin harin da Rasha ta kai a yankin Donetsk da ke gabashin ƙasar, yayin da Rasha ta ce ta daƙile wani harin jirgi mara matuki na Ukraine ya kai a wani yanki da ke kusa da tekun Bahar al-Aswad. Vadim Filashkin, gwamnan yankin Donetsk, ya faɗa a shafin Telegram cewa harin Rasha ya kashe mutane huɗu a garin Siversk. Rasha ta yi ta kai hari a yankin tun bayan da ta mamaye Ukraine a farkon shekarar 2022. Ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana cewa ta lalata jiragen Ukraine marasa matuka a yankin Krasnodar wanda ke kusa da yankin Crimea.
To kafin ku ji karashen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Gwamnatin riƙon ƙwaryar Jamhuriyar Nijar ta sanar da karɓar bashin dala miliyan 400 daga kamfanin man fetur ɗin CNPC na ƙasar China domin ɗaukar ɗawainiyar wasu daga cikin muhimman ayyukan ƙasar. Bangarorin biyu sun tsayar cewa Nijar za ta biya waɗannan kuɗaɗe a tsawon watanni 12 ta hanyar ɗanyen man da ƙasar ke sa ran soma sayarwa a kasuwannin duniya daga watan Mayu mai zuwa, tare da sharaɗin biyan kashi 7% na kuɗin ruwa. 'Yan fafutuka na fatan ganin za a kasafta waɗannan kuɗaɗe a hanyoyin da talaka zai gani a ƙasa. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
A ƙarshen zaman yarjejeniyar da suka saka wa hannu, Firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya Ali Lamine Zeine da shugaban CNPC China Zhu Zuokun suka sanar cewa kamfanin ya amince ya baiwa Nijar bashin miliyan 400 na dalar Amurka, waɗanda ƙasar za ta biya da ɗanyen man fetur a tsawon shekara guda.
Nous aurons à faire des acquisitions pour sécuriser notre territoire. Nous aurons à faire des acquisitions pour également garder nos frontières.
Firaministan, wanne ya ba da yanayin da ɓangarorin biyu suka tantauna kan wannan haraka, saboda yadda aka yi abin cikin tsari irin na ganawa ganaka, in ji shi, ya kara da cewa za su yi amfani da waɗannan kuɗaɗen bashi a fannin tsaron ƙasa, bunƙasa ayyukan noma da kiwon lafiya, sannan za su biya wasu daga cikin basussukan ciki da wajen ƙasa.
Des arriérés vis-à-vis de l'extérieur, mais aussi des arriérés vis-à-vis de nos opérateurs économiques internes.
To kome ƙungiyoyin fafutuka ke cewa? Muhammadu Ciroma Isami mamba ne a ƙungiyar Rotab mai fafutukar ganin an yi adalci a sha'anin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa.
Ba samun kuɗin ba ne ke aiki, me aka yi da kuɗin, ina aka sa kuɗin. Amma dai almahimmu dai abin da muke so a yi ayyuka na ci gaban jama'a da wannan kuɗaɗe, musamman cikin fannin ilimi, ko ƙaramin ilimi ne ko ilimi mazirhi ko ilimi musamman na koyan aikin hannu. 'Yan ƙasa wanda suke zamana a wuraren da ake wannan aiki na haƙo ma'adanan ƙasa na wannan man fetur, tunda fi sabilillah wannan aiki na haƙo man fetur yana samar da illoli da yawa. Kenan muna fatan ganin cewa gwamnati ta ɗauki wani kaso a cikin wannan kuɗaɗe ta sa su game da magance wasu illoli wanda haƙo wannan arzikin na man fetur yake samarwa a muhalli ko a lahiyar jama'a ko a lahiyar dabbobi ma wanda suke zaune a wannan wurare.
Gwamnatin ta Nijar, wacce ta ciyo wannan bashi a wani lokacin da take matuƙar buƙatar kuɗaɗe domin tafiyar da lamuran mulki, ta ɗauki alkawalin biyan kashi 7% na yawansu a matsayin kuɗin ruwa. Wani tsohon ɗan majalisa, Honorable Abdulmumuni Gusman, na gargaɗin mahukunta akan yadda za a kasafta waɗannan kuɗaɗe.
Dan saboda kuɗaɗe ne wanda an ka karɓo bisa ga man fetur namu wanda za a haƙo a cikin shekara ɗaya. To abun da ke da ɗaurin kai a nan shine bashin kuɗin ruwa wanda za a biya suna da yawa. Don saboda kashi 7% za a biya bisa ga wannan kuɗin. To wannan kuɗin da ruwa suna da nauyi sosai, don haka kuɗin nan a sa su bisa ga hanya mai kyau waɗanda za su yi amfani a ƙasa.
A watan Mayun da ke tafa ne Nijar ke sa ran soma sayar da ɗanyen manta a kasuwannin duniya ta hanyar bututun da aka gina tsakanin shekarar 2019 zuwa 2022, wanne yake ratsa ƙasar a tsawon kilomita kusan 2000 tun daga rijiyoyin Agadem da ke arewacin jihar Diffa, ratsawa ta jihohin Zinder, Maradi, Tawa da Doso, kafin ya dangana da tashar jirgin ruwan Seme a Jamhuriyar Benin. An dai bayyana cewa daga cikin ganguna 110,000 da aka fara haƙowa a kowace rana, ganguna 90,000 ne za su shiga kasuwannin duniya, inda CNPC China ke da kashi 76 daga cikin 100, yayin da Nijar ke da kashi 24. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoton. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
'Yan sanda a ƙasar Australia sun ce an kama wani mutum bayan da ya daɓa wuƙa ga wani bishop da wasu masu ibada uku a birnin Sydney. Babu raunuka da ke barazana ga rayuwar mutanen. 'Yan sanda sun ce hakan ya faru ne yayin ibadar da ake haskawa kai tsaye ta talabijin a cocin da yammacin yau Litinin. Cocin Orthodox Assyrian tana watsa taron ibadar ne ta yanar gizo kai tsaye.
Wani faifan bidiyo a shafukan sada zumunta ya nuna wani mutum sanye da baƙaƙen kaya yana zuwa wajen wani malamin addini da aka bayyana a matsayin bishop a cocin da ke wajen unguwar Wakli, kuma ya bayyana yana caka masa wuƙa a kai da jikinsa. An ga mambobin cocin masu ibada suna ta kururuwa da gaggawa don taimakon bishop. Shafin yanar gizo na cocin ya bayyana bishop ɗin a matsayin Ma Mari Emmanuel. Daga ƙarshe, ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka taru a wajen Majalisar Dokokin Jojiya a yau Litinin, yayin da 'yan majalisar dokokin jam'iyya mai mulki a kwamitin shari'a ke neman gabatar da wani ƙuduri mai cike da cece-kuce kan wakilan ƙasashen waje da ƙasashen yammacin duniya ke suka. Jam'iyya mai mulki ta Georgian Dream ta ce a farkon wannan watan za ta sake bullo da dokar da ta buƙaci ƙungiyoyin da ke karɓar kuɗaɗe daga ƙetare su yi rajista a matsayin wakilan ƙasashen waje ko kuma su fuskanci tara. Watanni 13 bayan zanga-zangar da ta tilasta mata yin watsi da shirin. Ƙudurin dai ya sha suka daga ƙasashen Turai da Amurka. Ƙungiyar Tarayyar Turai, wacce ta baiwa Georgia matsayin 'yar takara a watan Disamba bara, ta ce matakin bai dace da kimar ƙasashen ƙungiyar ba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Shugaban kamfanin BUA da ke Najeriya, Abdulsamad Isyaku Rabi'u, a kwanan nan ya bayyana cewa an kusan samun sauƙin farashin abinci da kayayyakin masarufi saboda karuwar darajar naira da kuma yanayin tattalin arzikin ƙasar a yanzu. To ko mai masana da 'yan Najeriya ke cewa game da wannan batu? Wakiliyar Muryar Amurka Rukayya Basha na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Shugaban rukunin kamfanin BUA ya bayyana cewa farashin kayan masarufi na dab da saukowa a Najeriya. Abdulsamad Isyaku Rabi'u ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a birnin Legas. Abdulsamad ya ce kalubalen musayar kuɗaɗen waje da suka fuskanta a baya shine babban silar da ya ta'azzara farashin kayayyakin cimaka a ƙasar. Rabi'u ya bayyana cewa yanzu farashin darajar naira na ƙara samun tagomashi, kuma wannan zai taimaka wajen ganin farashin kayan masarufi sun yi sauƙi a ƙasar. Kazalika, Abdulsamad ya ce fara aiki da masana'antar tace albarkatun man fetur ta Aliko Dangote yana daga cikin abin da ya taimaka wajen ganin farashin kayan masarufi sun zabtaro. Shugaban kamfanin na BUA ya ce a baya suna sayan man dizal kusan ₦1,700, amma yanzu haka suna sayan sa a ƙasa da ₦1,200. 'Yan Najeriya dai na bayyana ra'ayoyinsu game da wannan ikirari na samun sauƙin kayan cimaka a ƙasar.
Sunana Abu Zaid Abubakar daga Keffi, jihar Nasarawa. To, alal hakika duk wanda ya ji kaya zai sauka, kama daga siminti zuwa shuga da su fulawa, dan Najeriya dole na amfani da wayannan abubuwa kuma dole ya munna. To amma kalubalen shine shi BUA, mai kamfanin BUA, kwanakin baya ya yi wannan alkawari na cewa zai rage kuɗin siminti, amma har wa yau mun ji shiru.
Sunana Abubakar Mubarak. Wannan irin labarai ne da muke son mu ji. Labarin ya yi daɗi, alhamdulillah, sai dai matsalan guda ɗaya ne. Irin waɗannan labarai ba yau ba ne muka saba jin su. An saba a zo gidan labaru a saba gaya mana kan za a rage, za a rage, za a rage, amma implementing ɗinsu shine yake zama matsala.
Bala Mai Kaji shine shugaban babban kasuwar Muda Lawal da ke jihar Bauchi.
Kira ga su wayannan manyan-manyan kamfanonuwa, matuƙar suna son wannan al'amari ya impacting, shine bi ma'ana ya je ga ƙasa, shine su sa ido akan manya-manyan dilolinsu wajen cewar idan sun ba da farashi su tabbatar farashin nan shin haka ake sai da shi a ƙasa a shaguna ko kuma a gurin ƙananan 'yan kasuwa.
A hirarsa da Muryar Amurka, Dr. Isa Abdullahi Kashere, manazarci kuma masanin tattalin arziki a jami'ar tarayya da ke Kashere, jihar Gombe, ya bayyana cewa duk da ikirarin sauke farashin kayan masarufi da shugaban rukunin kamfanin BUA ya yi, to kamata ya yi mahukunta su ma su fito da tsarin da zai riƙa daidaita farashin kayayyaki a ƙasar.
To wannan yana nuna bai kamata a ce tun dama wai an bar ragamar tattalin arzikin gaba ɗaya na masarufi da komai a yadda suka ga dama su yi ba ne. Ya kamata akwai cibiyoyi na hukuma, na gwamnati, Waɗanda suke iya ƙididdiga su ƙididdige yawan ƙarin tsadar dala nawa ne yanzu, nawa ne kuma saukar tsadar dala a yanzu. Saboda haka ran da abin ya sauko, su san yadda za su yi su tilasta dole a sauwake farashin abinci. Domin in an bari shi ɗan kasuwa, in ba tsoron Allah ba ne a jikinsa, kamar yadda.